Littafin 'Yar ƙarya, yanzu za mu ɗora.
Safna bata sake musu ba, ta yi gaba yana bin ta a baya. Sai da suka je daidai wajen ta raɓa mazaunanta ta zauna, shi ma dab da ita ya zauna, suna ɗan fuskantar juna. "Safna, ko zaki mamaki ya aka na san sunanki, kada ki damu. I will tell you next time. Yanzu dai abin da ya kawo ni gidanku bai wuce maganar da muka yi da ke ba. Na yi min alƙawarin barin garin nan, ku koma garinku." Ido Safna ta ɗago lokaci guda, idanunta har sun ciko da hawaye. Da yake Safna mace ce mai saurin kuka, a take suka sauka a kuncinta. Hannu Oga ya tara da sauri suka sauka akan hannunsa tare da faɗin, "No Safna, please stop crying. Kin san ko hawayenki masu tsada ne. Bai kamata kina fitar da su a wannan lokacin ba. Ki tsaya ki saurare ni. Ban zo da niyyar komai a gare ki ba, face alkhairi. I promise you, haɗuwata da ke alkhairi ne." Ajiyar zuciya Safna ta sauke tare da goge hawayen fuskar tata, ta girgiza kai haɗi da faɗin, "Kai ya oga, wane gata zan samu baya ga matsayin da Allah ya yi mu? Mu talakawa ne kuma almajirai, uwata makauniya, haka mahaifina shi ma makaho ne. Ba mu san komai ba baya ga bara. Da ita muke ci muke sha har mu yi wani abun da ba mu yi tunani ba. Oga, na yi maka alƙawarin za mu bar bara. Ba abu ne mai yiwuwa ba. Dan na tabbatar ko na amince, mahaifina ya amince. To ina mai faɗa maka mahaifiyata ba za ta taɓa yadda ba, saboda ita ba mace ba ce mai son abin duniya. Ko da ko na ce zan aure ki?" Oga F ya jefa mata tambaya mai ɗauke da ayar tambaya. Murmushin takaici Safna ta yi, suka haɗa ido cikin ido ta ce, "Oga kenan, amma kada ka manta da kalmar nan ta Hausawa da ke cewa ƙwarya ta bi ƙwarya, daidai ruwa daidai gari. Ta yaya haka zai faru bayan ka san ko ni wace ce? Kai ma ka san wannan maganar taka ba mai faruwa ba ce." Safna kenan. Kin san ni ba cikakken Bahaushe ba ne, don haka ba fahimtar wannan bayanin naki zan yi ba. Amma ni kam da gaske nake, aurenki nake son yi. Babu wasa sam a cikin maganata. Miƙewa Safna ta yi da sauri za ta bar wajen, Oga F ya sha gabanta tare da cewa, "Please listen to me. Ki sani wannan ita ce kawai damar ki, babu wasa sam a lamarina. Ina mai sanar maki a shirye nake ko yanzu in dai kin amince, amma dai ki yi tunani." Ajiyar zuciya Safna ta sauke tare da faɗin, "Na ji, zan yi tunani, amma don Allah kada ka sake zuwa gidan nan har sai na neme ka, no problem? Idan har kin ga haka yayi maki, wannan waya ce tare da layinta a ciki, za ki iya kira na a duk lokacin da kika shirya." Babu musu Safna ta sa hannu ta amsa, fuska ɗaure, babu godi bare na gode. Ta juya ta bar shi tsaye, kai ya girgiza tare da nufar wajen motarsa. Ɗakin Safna ta nufa kai tsaye, jikinta har rawa yake yi don buɗe kwalin daga kowace irin waya ce. Tana buɗewa ta ga Apple. Ta haska idanunta ya gane mata iPhone 11 Pro Max Blue. Ido ta zaro tare da faɗin, "Ikon Rabbi, wannan ko ban san waye ba. Wannan ko bai san waya ba. Wannan ita ce wayar da ake kira iPhone. Sai dai ban san ko iPhone nawa ba ce. Tabbas wannan mutumin shine irin mijin da nake buri, sai dai matsalar ba kalata ba ne." Safna ta faɗa tare da yatsuna fuska. Tabbas wajen Ramos zan je ya bani kuɗi, sannan ya koya min yadda ake amfani da wannan wayar. Yanzu a shirye nake na bawa Habib Usman Matawalle namban wayata. Na tabbatar yanzu zan koma babbar yarinya. Masu sauraro, kun ji fa, maimakon Safna ta yi hankali, wato rayuwar ƙaryar da take ƙara hangowa. Fita ta yi da sauri ta nufi wajen Ramos kamar yadda ta faɗa. Salmat a can aka kwana an sha abu, domin kuwa shi ma saurayin jarumi ne. Sun nuna kansu ƙauna ta gamsar da junansu. Ba su bar hotel ɗin ba sai washe gari wajen 11 na safe suka bar wajen. Kafin su rabu ya ɗauki ₦5,000 ya bata tare da faɗin sai sun sake haɗewa. Salmat babu wani jan aji ta amshi kuɗin tana washe baki. Bayan barinsa wajen ta jawo wayarta a cikin jaka tare da katin da Habib Usman Matawalle ya bata. Babu ɓata lokaci Ta danna lambarsa a cikin wayanta, ta yi masa kira ya fi biyar kafin ya ɗaga. Baki ta washe tare da faɗin, "Barka da rana ɗan saurayi, ni ce Salmat ƙawar Salma ƙawar Safna. Na ce idan ka shirya ka zo mu haɗu na faɗa ma komai." Ok, babu matsala, kina ina yanzu? Eh, mu haɗa da kai wajen jiya kawai. Bata ƙarasa faɗin komai ba Habib ya kashe kiran. Dama yana hanya zai wuce ofis, shi yasa kawai ya ɗauki hanyar Fatjid. Cikin ƙanƙanin lokaci Habib Usman ya iso cikin harabar wajen. Bai wani ɓata lokaci ba ya fito sanye da manyan kaya, shadda ta sha aiki da hula zanna bukar. Ya kaga kansa ba ƙaramin kyau yayi ba. Kallo ɗaya zai kai wa Habib Usman Matawalle ka san haɗaɗɗen gaye ne. A hankali ya iso wajen Salmat, wadda tun daga nesa ta hango sa ta kasa ɗauke idonta daga kansa, sai yau ta ƙara tabbatarwa da Habib Usman Matawalle shi ɗin na daban ne. Sallama ya yi mata kafin ta ba su amsa ya zauna kujerar da ke fuskantar ta. Wa alaikum salam, sannu da zuwa ɗan autan samarin Abuja. Murmushi Habib yayi wanda ya ƙara bayyanar da kyawun shi. Yauwa, ke ma sanninki, da fatan na same ki lafiya. Ina fatan ban ɓata miki lokaci ba. Ina, a'a wallahi, ai kai na daban ne. Zan iya jiran ka daga nan har wani lokacin. Ko ma zuwa safiyar gobe ne ba tare da na gaji ba. To masha Allah, har na samu wannan matsayin, Allah mai iko. Habib ya bata amsa ba tare da komai a ransa ba. Shiru tai tana kallon sa haɗi da murmushi kwance a fuskarta. Ajiyar zuciya Habib Usman Matawalle ya sauke haɗi da cewa, "Yauwa Hajiya, ke nake saurara, Allah ya sa abin da zai fito daga bakinki mai kyau ne." Fuska Salma ta kwaɓe irin na munafurcin nan kamar za ta yi kuka, ta wani marairaice. "Ban san me zan faɗa maka ba Habib, dan ban so ka ji wannan magana a bakina ba, amma babu yanda na iya. Ya zame min dole na faɗa ma gaskiya." Ina jinki, ki saki jikinki ki faɗa min duk abin da ke bakinki. Na yi miki alƙawarin babu wanda zai ji. Jin haka yasa Salma ta washe baki, ta gyara zama haɗi da gyara murya kamar mai shirin biyan karatu. "Safna Aliyu Giɗaɗo ko, kamar yadda ta faɗa maka? To ƙarya take yi, ba sunanta mahaifinta kenan ba, sunanta Safina Ya'u Makaho. Ita ba kowa bace ba baya ga almajira, bara suka zo yi a nan garin Abuja daga ita har iyayenta. Makafi ne, babu mai gani, ita ke masu jagora suke zuwa su samu abin da za su ci. Na taƙaice maka zance, yanzu haka sun fito bara yau kwana 3 an kama su daga ita har mahaifiyar suna can. Na zaɓi na faɗa maka gaskiya ba sai nan gaba ka ji labari ba." Har ta ƙarasa maganar Habib Usman Matawalle yana kallon ta sai ta dasa aya kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ina jinki, sai kuma me?" "Babu, shikenan. Iya abin da na sani kenan a kanta." Dariya ya ɗauki ƙafarsa ya ɗaura kan tebul ɗin da ke gabansu sannan ya ce, "Salmat, duk abin da kika faɗa min na san komai, na san ko wace ce Safna, domin kuwa tun haɗuwarmu da ita ta farko na gane haka, sai daga baya na ƙara fahimtar ba na so ta san na gano ta, shi yasa nake ta binta a haka, amma tabbas na san Safna ƙarya take yi." Ka sani kuma kake son ta? Ita faɗa maki ina son ta? Habib ya jefa mata tambaya tare da tamke fuska. Kai ta girgiza tare da cewa, "A'a, bata faɗa min haka ba, sai dai kamar ni ce na ga alamar hakan. Sai dai akwai babban matsala wadda tafi ta wannan, domin kuwa Safna da wannan ƙaryar tata take yanzu take biya kanta buƙatan komai." Ban fahimta ba. Ina nufin wannan ƙaryar da Safna ke yi ta ja mata bin maza, domin yanzu Safna har sai ta kwana ba ta gida. Bata ƙarasa ba Habib ya dakatar da ita cewa, "Dakata da Allah malama, me hujjar ki na faɗin haka?" Ina da hujja babba, kuma ba ɗaya ba biyu ma, uwa uba har da ƙanwata wadda ka ba wa kyautar kuɗi ranar. Idan kana shakka za ka iya zuwa mu je ka ji. Ido Habib Usman Matawalle ya limshe tare da tunanin maganarta, miƙewa ya tare da cewa, "Mu je na ji, kin san bana yanke hukunci ba tare da na tabbatar ba." Dariya Salma ta yi tare da tashi da sauri ta bi ya bi ta.
Tun da suka shiga mota Habib ya tayar suke gudu tamkar zai tashi sama. Ba su tsaya ko ina ba sai unguwarsu dab da gidansu suka tsaya. Kafin su fito Salma ta ce masa, "Duba can ka ga mutuniyar taka ce ta dawo, ga ta can ita da wani." Kai Habib Matawalle ya ɗago da sauri yana kallon su. Da sauri ya zaro ido tare da faɗin, "What? Oga F? That's not possible. Ka san sa ne?" Kai ya ɗago yana kallon ta, wanda lokaci ɗaya idonsa ya sauya kalo, ya ɗaga mata kai. Na san shi farin sani, domin kuwa wancan mutumin da kike gani ba mutumin kirki ba ne, amma don Allah me kika sani tsakanin shi da ita? Ido Salma ta lumshe tare da sauke ajiyar zuciya, babu kunya babu tsoron Allah ta dinga kwararo masa zancen ƙarya. Wancan da kake gani saurayin Safina ne, sun daɗe tare, domin kuwa duk wasu kaya da kaga Safina na sakawa shi ke saya mata. Yanzu ya mayar da ita tamkar matar shi ta aure. Oga F ɗin? Shi fa? Wai ka san sa ne sosai? Ya ilahi Safna, me yasa kika zaɓi rayuwa irin wannan? Kin rasa wanda zaki tarayya da shi sai wannan arnan? Arne kuma? Salma ta jefa mashi tambaya cikin mamaki tare da zaro ido. Wasu hawaye ne na takaici suka sauka a fuskar Habib Usman Matawalle. A hankali ya ɗaga mata kai tare da cewa, wancan da kike ganin sa sunansa Oga Friday Emmanuel. Asalinsa Yoruba ne. Ya yi suna sosai nan cikin garin Abuja. Yana da hotel-hotel iri-iri. Ɗaya daga cikin hotel ɗinsa tana nan kusa da Fatjet. An rubuta masa Friday Royal Hotel. Sannan uwa uba shi ba musulmi ba ne. Gashi manemin mata ne sosai. Ya yi suna a Abuja nan ta yanda babu wadda bai san sa ba. To amma na katse maka ban katse maka zance ba, ta ya ka san shi ne? Jajayen idon shi ya ƙura mata haɗi da girgiza kai ya ce, na san Oga Friday farin sani, domin kuwa mun yi makaranta da shi a ƙasar waje. Bayan dawowar mu ne ya mallaki wannan dukiya bayan mahaifinsa ya mutu, kuma shi kaɗai ya haifa. Kin san su arna ba wani wai tsayawa suke rabon gado ba. Shi yasa dukiyar mahaifinsa ta dawo hannunsa. Yana aiki yanzu haka a environmental, shi ne shugaban wajen. Duk wasu almajirai da za a kama a garin nan ya san da su. Baya da imani ko kaɗan. To ikon Allah, ai kuwa ina mai tabbatar maka cewa shi ya fito da Safna, domin kuwa ba ta da wanda zai fitar da ita saboda ƙaryarta ba za ta bari ta faɗa wa mazan da take tare da su ba. Shi ma abin da ya sa ya gano ta wannan dalilin ne. Tabbas na yarda da maganarki, babu komai, ta je don kanta. Na ma gode wa Allah da babu wani abu tsakaninmu. To amma ba za ka iya zuwa ka nuna mata ka gano komai ba? Ban da wannan lokacin, ke ma ina so ki sani. Ko da wasa kada ki nuna mata na san wani abu game da ita. Za ki iya tafiya. Dariya Salma ta yi ta wani gyara zama ta ce, to ko za a iya juyin mulki kawai ka dawo wajena? Murmushi ya yi na takaici. Ya ƙare mata kallo sosai kafin ya ce, anyways, kada ki damu. Za ki iya tafiya, idan na yi shawara za mu yi magana. Za ta sake buɗe baki ta yi magana ya ɗaga mata hannu tare da cewa, don Allah ki je, ba na son ƙara cewa komai yanzu. Ki je kawai, zan neme ki. Ganin yadda ya magana ne ya sa ta buɗe ƙofar ta fita. Bai tsaya ba ya saka mata key ya yi gaba. Duk abin nan da suke Safna ba ta san abin da ke faruwa ba. Salmat kasa ƙarasowa wajen su ta yi har sai da Oga F ya tayar da motar shi ya bar wajen kafin ta iso cikinsu. Kafin ta iso gidansu. Kasa zuwa ofis Habib ya saboda ganin abin da Salma ta nuna mashi. Gashi kuma ya tabbatar da idonsa, don haka kawai ya nufi gida. A falo na ƙasa ya samu mom ɗinsu zaune, babu kowa a falon sai ita ɗaya. Bai ma kula da ita ba sai da zai wuce ya ji tana cewa, kai Habib, lafiya ka shigo mutane gida babu sallama? Ya aka yi yau baka je ofis ba? Murya can ƙasa ya ce, mom, na tafi ji ne kaina na juyawa na dawo. Kai dai ka sani mugun halinka ne dai ya motsa, Allah ya kyauta. Bai tsaya ba ta amsa ba, kawai ya nufi sashen shi, yana shiga kai tsaye bedroom ɗin shi ya nufa. Ya faɗa kan gado yana mai sauke ajiyar zuciya a hankali, yana mai ƙara tuno abin da ya faru. A hankali ya ce, ni Habib Usman Matawalle, ko mata sun ƙare a duniya ba zan taɓa auren Safna ba. Ta yaya zan auri mace 'yar duniya mai yawon bin maza? Ina ai gara Ashfat, saboda zarginta nake, ban gani da idona ba.
Ido ya lumshe ya shafa sumar kansa ya sake juye kan gado. Can wata zuciyar ta ce da shi, to wai kai Habib, meye ma da zaka saka kanka cikin damuwa in ba dan abinka ba? Wannan yarinya ai ba class ɗinka ba ce. Yarinya 'yar mabarata, me za ka yi da 'yar makafi? Haka ne fa, ai abin kunya ne ma a ce kamar ni Habib Usman Matawalle na auri 'yar makafi, ai ƙwarya ta bi ƙwarya. Yanzu a fili ya furta haka, wayar shi ya jawo kawai ya danna namban Ashfat. Salmat na shiga gida kai tsaye ɗakin kwanansu ta nufa, wanda tabbatar Safna na ciki. Ta yi sa'a kam tana ciki, domin kuwa daidai lokacin take ƙara juyar da wayar da Oga F ya kawo mata. Da sauri Salmat ta ƙarasa tana mai faɗin, Allah ya ƙawata, ki ce min an sako ku. Kai masha Allah, wallahi na ji daɗi. Daman ba ƙaramin kewarki na yi ba. Harara Safna ta watsa mata irin a wasan nan haɗi da cewa, ba wani nan Salmat, ke da kika kasa zuwa duba mu shine zaki ce wai kin kewar mu? Baki ta taɓe tare da girgiza kai cikin ƙwarewa da iya munafunci. Safna, na je wallahi amma aka hana ni ganin ku. Haka na dawo gida gwanin ban haushi. To Allah dai ya kyauta, amma mun zaunu. Ƙawata zauna ki sha labari, baki ga ganni da waya ba wanda muke burin mallaka? Zama Salmat ta yi da sauri tare da fige wayar ta zaro ido tana faɗin, Safna, kamar iPhone nake gani, duk da ba waya na sani ba amma na san wannan. Murmushi Safna dai ta ce, Salmat ita ce. Kwantar da hankalinki, yanzu zaki ji kanun labarin. A take Safna ta ba wa Salmat labarin komai har zuwansa gidansu da abin da ya kawo shi. Dariya Salmat ta yi cike da farin ciki ta ce, ai ka ƙawata daminki ya tsinke a bakin kaba. Kin ga shi kenan, ke kam Allah ya baki miji mai kuɗi, wallahi ki amince ya aure ki. Ke Salmat, daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi, ba na son sa fa. To dama yanzu auren bincike ake bayan ki Allah ya ɗaukaka ki. Ina faɗa miki Safna, masu gidan rana yanzu su ne aure. Ajiyar zuciya Safna ta sauke tana tunanin maganar Salmat, amma sam ko da wasa bata faɗa mata sun haɗu da Habib ba, balle har ta bata labarin Oga F ba musulmi ba ne. Ita rayuwa darasi ce. A hankali za ka rinƙa ɗaukar darasi akan mutanen da kake tare da su. Ka mai da kanka sakarai sai ka ga ka zauna da kowa lafiya. Wayau da wayau ba sa haɗuwa waje ɗaya, idan ku sun haɗu tabbas za su rabu. Suna cikin magana Kulu ta shigo, shi yasa ta jefa musu wannan magana. Domin kuwa kamar daga sama ta faɗo ɗakin. Kafin Safna ta ba ta amsa har Salma ta riga ta. Kusan Hausawa sun ce mai kaza a aljihu bai jimirin as. Ke kuma da uban wa kike? Dariya Kulu ta yi tare da watsa mata harara ta ce, da wadda ta tsargu, idan har za ka yi rayuwa da gaskiya to tabbas za ka rayu cikin aminci. Idan har ka kiyaye gaskiya a cikin al'amuranka to tabbas za ka gama da duniya lafiya. Idan ku har ka ce burinka ka nuna wani rayuwar da ba ta da kyau, tabbas ƙarshenka ba zai yi kyau ba. Cikin fushi Safna ta miƙe za ta wanka mata mari, Salmat ɗin ta hana tana faɗin, bar ta Safna ta gama duk rashin kunyarta, ba sai na biye mata ba. Ina ce Safna, ni taimakon ki nake domin gobenki, ai shi kenan. Daman shi halacci jini ne, da shi ake haihuwar mutum. Allah ka ba mu ikon yin halacci ga mutanen da suka ba mu amanar su. Kada ki damu Safna. Maganar Kulu babu abin da za ta sa ni fasawa daga abin da na fara. Ita nan gaba kaɗan za ta hau karatun namu. Allah ya rufa min asiri. Ai ni na fi ƙarfin makircin ki Salamatu. Sai dai ki samu irin su Anti Safina. Amma ba dai Kulu ba. Kuma ke wallahi ina dab da faɗa wa Ammi duk abin da ke yi idan baki wasa ba. Tana gama magana ta watsa masa harara tare da yin ƙwafa ta fita. Shiru Safna ta yi tana tunanin irin maganar da ta dinga faɗa masu. Ganin yadda ta yi ya sa Salmat ta ce, don Allah ki manta da ita. Me haka? Kada ki ji komai ƙawata. Dube ki, kina da komai wadda za ki amfani da shi. Wanke wanke maza, kada ki manta mazan Abuja nan irin ki suke so. Ko babu komai mu ma ba za mu ƙare rayuwarmu a wahala ba kamar yadda iyayenmu suka taso rayuwar ta zo musu haka. Ni kam wai ya labarin Ramos da kuɗinki ne ya baki? Sai a wannan lokacin Safna ta nuna da su take ta girgiza kai tare da cewa, Salmat, Na manta ma da su sam. Ai kam tashi ki raka ni na amso, ko babu komai na je kasuwar Dutse na sayi wani abu. Miƙewa suka yi suka ɗauki mayafansu suka kama hanyar shagon shi da yake cajin wayoyi tare da gyara. To masu sauraro ku.